Tsintuwa, 'yar tsintuwa.
Yar tsintuwa an haka ke wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har yau wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kan sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen ƴar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikinta kwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Hamida! Hamida, menene faɗa mun? Hamida!
Umma, ki gaya min suwaye ne iyayena, suwaye suka haife ni, Umma.
Wa za ya share zubar hawayen ƴar tsintuwa?
Suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin, Umma?
Kowa da irin ƙaddararsa, ke kuma naki ƙaddaran kenan.
Babban gari a farkon shigar kwai ganuwa.
Ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka.
Mai
Zuciya da
Hamida.
unguwa sun sani a gaba.
dangin jikinta kwai yawan mantuwa.
Da na fita za a fara kasantacciya, Umma.
Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba.
Ba sa kyautawa, bai kamata. Ki yi haƙuri, kukan nan Hamida, ya haƙuri. Haba Hamida, kin ga daina kuka, zo mu je daga ciki. Ki daina kukan nan Hamida, in na ga kina kuka, ni ma sai in shiga kuka.
Kin ji abin da ya faru ƙawata.
Amma fa ƙawata, abin da ban mamaki. Na yi tsammanin yana jin wannan labarin na Hamida shi kenan za su rabu rabuwa ta har abada. Ni kuma a wannan lokacin zan samu in jawo soyayyarsa, in samu zuciyarsa wallahi.
Tab, lallai ƙawata kina da gagarumin aiki a gabanki. Kuma kin ga yadda Siraj yake rawar jiki yana labarin yadda yake son Hamida?
A'a, dakata, ni ba wannan na tambaye ki ba, kawai tambayan ki na yi ta ya za a raba shi da wannan bakar mayyan in samu shiga kawai.
Ba mu za mu raba su ba, sawa za mu yi a raba su ta hanyar mahaifiyarsa. Kina tsammanin akwai uwar da za ta ji labarin tsintacciya ta bar ɗanta ya aure ta?
Shi yasa nake son ki saboda kina ƙwaƙwalwar ki na ja sosai.
Kiri bari.
To shikenan Jidda, ki gaida gida. Kuma ki ce da Hajiya na ce lalle lalle kar fa a buɗe jakan nan sai na zo kar an ban tsaraba ta.
To shikenan, insha Allahu zan faɗa mata.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya lau. Lafiya kaman yar gidan Sule mai gadi ko?
Eh, ni ce Hajiya.
To na san dai maganar aiki ce kuma na riga na samu yar aiki.
A'a Hajiya, daman ba wannan ne ya kawo ni ba. Dama akwai wata magana.
To faɗi abin da yake tafa da ke mana kuma kina nukuri. Faɗi menene yake tafa da ke?
Dama Hajiya, na zo ne in gaya miki abin da ake ɓoye miki. Na san biki san cewa Hamida ba 'yar mahaifina ba ce, 'yar tsuntuwa ce.
Yar tsuntuwa?
'Yar tsuntuwa ce, Hajiya.
Kuma Siraj ya san da wannan maganar?
Ya san da wannan labarin Hajiya, kuma ya ce a haka yake santa.
Hajiya, wace ce wannan kuma kuke magana a kanta?
Tana magana ne akan yarinyar da ta liƙe wa Siraj. Kin ji ashe ma ƴar tsintuwa ce.
Ko dai irin munafukan nan ne na cikin unguwa?
A'a, ai jarida ce uwar buga labarai.
To dan Allah ya isa haka. Ki fita ki bar gidan nan saboda ni ban fiye haɗa numfashi da 'ya'yan matsiyata ba.
Shikenan, nagode ko? Haba Jidda. Ya za a ki ringa yin irin wannan hukunci haka da maganganu irin wannan? Yarinya na abin da ta zo da shi mai mahimmanci ne, kuma takobi ne mai kaifi da za ta sa in daƙe alaƙar da ke tsakanin Siraj da wannan mutsiyaciyar yarinyar.
Wallahi mama, ni ko sunan Siraj bana so in ji wata mata ta ƙara faɗa.
Na sani kishin ki shi kike shi yasa haka, amma dai duk da haka ki kwantar da hankalinki. Insha Allah komai zai zo ƙarshe. Yanzu in kin je dai ki ce ina gaida Hajiya sai na zo.
To shikenan mama, insha Allah za ta ji.
Hitler yare? Ya ka shigo min ɗaki haka? Me yake faruwa?
Akwai babban matsala oga. Wallahi wani shago ne muka fasa kuma ta tashi, yanzu an bar 'yan sanda duk neman mu suke. Shi yasa bayan da yadda zan zo in ba nan ba.
Haba Hitler, mun yi alkawari da kai ba cewa ka bar Musa, saboda mu dabar mu duk cikin mu ba mai wannan harka. Daga kan Ogarabe zuwa kaina ni goga zuwa Garus zuwa kashi, kowa yana da abin yi.
Oga, ba yadda zan yi. Saboda kai ka san cewa ni nake kula da komai na gidanmu. Shine dalili wallahi. Ka san kanwata ta kusa koma makaranta. To ba yadda zan yi, ba wata hanya da zan bi in taimaka mata in ba wannan ba. Shine dalili wallahi.
Hitler, kanwar ka fa kanwar mu ce. Dan hidimar makaranta muke wasu ma balle kanwar ka. Da ka zo ka gaya mana za mu ɗau kuɗi mu baka don wannan hidimar. Shi yasa har kullum muke gaya ma ka zo ko da wani abu ne mu harhaɗa mu baka, ko da ɗan sai da mai a bakin titi ka kama, ya fi wannan yawon tunda kana tare da mu. To amma yanzu shikenan, ka lafe a nan, dan ka lafe a nan komai ya lafa, ni kuma zan tura sako zuwa gidan.
Amira.
Na'am yaya Suraj, kaman ka san ko gurin ka na zo.
To ya akai?
Allah lafiya lau. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya kake?
Lafiya ƙalau. Ya gida?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Ya su baba kuma?
Wallahi su baba suna nan lafiya lau.
Wai me yasa baba har yanzu bai dawo aiki ba? Ai kamata a ce ya dawo aiki.
Wallahi ka san jiki da jini. Wallahi kawai ka san ga shekaru kuma sun ja, shi yasa ya dan gaji.
Eh gaskiya ne, kuma ma maybe da abin da ya faru ɗin nan. To Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare gaba. Kin ce kina son gani na? Ya ake ciki?
Eh yaya Suraj, ina son ganin ka. Wai me na rage maka da shi da yaya Suraj da baka suna? Me wanda halittar da ya mace da baka da shi wanda nake da shi da baka suna ya Suraj? Me yasa baka suna ne wai?
Amira, ina so in fahimtar da ke cewa ke a matsayin yar uwa na ɗauke ki. Ke haramiya ta ce a soyayya.
Yanzu me Hamida ta fi ni da shi? Da wani halitta da wani sura ne Hamida ta fi ni da shi? Ko kyau wallahi na fi Hamida.
Dakata! Hamida ta fi ki kyau, ta fi ki nutsuwa, ta fi ki hankali, kuma ta fi ki sanin ya kamata.
Tsintacciyan wanda aka tsince ta a bola kaskantacciyar zaka dinga haɗa ta da ni?
Ke? Sha sha sha.
Wallahi tallahi ko kana so ko ba ka so sai ka so ni wallahi tallahi, dole ne ma ka so ni wallahi, ko mutuwa zo ga.
Sha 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 kawai.
Kiran wayan ka ba.
Wa yake kira na?
Alhaji Sammani ne, abokin Alhaji Kabiru ne.
Ok, ban
Ban ɗaga ma.
Allajin Allah lafiya za gama yaji dole sai sun barka ya sun maƙiyanka wallahi fadawa ne. A yaji ya san bata gagare mu ba wallahi. Ƙara mana kwana biyu za mu shiga lungu ko sako sai mun kawo ma ita wallahi. Wannan matar ta jawo ma ahalin gidansu har kiyashin ma sai mun kantabar mar wallahi. Ba yaji kar ka ji komai allajin Allah, aikin nan an riga da an ci uwar sama an gama shi. To allajin Allah, to yaji mata sai ka ci aljana mu neme ta nan ta bulle ta nan, ko je saɓani ta cane to ko saɓani ne ya san sai mun kare shi. Abubuwa mun iya kulla kullan ko ƙarya ne. Mu ma mun je ne dar ɗin nan ba mun dan kukullun nan mun daddaura ka gane sabanin nata ma sai mun kau da shi ya san waya. Kuma barkajin gaya maka idan har muka biyo layin unguwar to ko kare ne na unguwar a ce numfashinsa babu, kaga duk wanda sai information din shi ya kai mu mun nemo ta duk inda take kuma babu layin mu ci abinci ma sai mun nemo ta. Na rantsi da Allah babu ci babu ci ba nemo ta ba. Ka ci ko kaji abin ya fara hassala ni ne ka gane ko garin dami an buci ɗinsa ko duk dangin ta ma su mutu.
Tun ba yau nake tunani akan haka oga, ko na yi shiru ne ban ce komai ba, kar ka ce na cika karambani. Amma ya kamata mu je mu a wannan layin da kwanaki muka same ta nan, ya kamata mu ƙara komawa mu je mu ƙaddamar wa kowa ma.
Ko karen gidan ne ko kiyashi sai mun kaddamar ban mun ga baya numfashi. Ka ji ko?
Ko da rai ko babu rai.
Na shiga uku. Ƙawata zuciya na gab take da tarwatsewa. Suraj kwata-kwata baya suna. Kwata-kwata Suraj baya ƙaunata. Kallon arziki Suraj baya min.
Na lura kyan da Hamida take da shi ne ya ja hankalin Siraj. Da za ki kawar mata da wannan kyan, da kin mallaki hankalin Siraj.
Haba Zulaihat, ta ya zan kawar da abin da Allah ya halatta min?
Acid za a watsa.
Acid?
Daga nan kuma kin ga mun rabu da komai, kowa ya huta.
A'a, gaskiya ni ina tsoro. To yanzu ma ko na yarda ina za mu je mu samu acid?
Amma kuma ki sani ba mu da kanmu za mu yi ba, sawa za mu yi ai mata.
To ya shi kenan. Miji.
Suraj, ni na kasa gane me ne yake damunka. Mun je gurin cin abinci, baka ci abinci ba. Mun zo mun taho da kai na ga gaba ɗaya shiru kana ta tunani, da na san ka kana haba haba da mutane, fuskar ka kullum kana cikin fara'a. Amma yau gaba ɗaya sai an ganka shiru kawai. Suraj, me ne yake damunka?
Najib, ba za ka gane ba ne, da ka san raɗaɗin da ke cikin zuciyata, da ba za ka faɗi wannan magana ba. Aƙalla ba a ƙasar ba na kai wata 3 da ya shuɗe.
Ka san me yasa na kira ka? Wace ce wannan?
Na gani Hajiya, wannan ai kamar Jidda, 'yar gidan Anta Asabe.
Kwarai da gaske ita ce. Ina so ka fara sa soyayya Jidda a cikin zuciyarka, domin hakan ne zai baka damar cire soyayyar waccan yarinyar a cikin zuciyarka.
Hajiya, me kika ce?
Ba na buƙatar sake maimaita maka, domin na tabbata ka ji abin da na faɗa sarai.
Amma Hajiya kin san.
Dakata. Ba shawara nake baka ba, umarni ne.
Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba, mai kan fi so a zuciyarka kan
Ka ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
sha wuya bai samu.
Tabbas Suraj akwai matsala. Amma in Allah ya yarda komai zai wuce zama kamar ba a yi ba.
Yanzu kana ganin idan nan da wani lokacin Hajiya za ta iya amincewa?
Sosai ma kuwa Hajiya za ta amince in Allah ya yarda. Kawai abin da nake so da kai mu ci gaba da addu'a, babu abin da ya gagara Allah.
To Allah ya sa haka. Mu ƙarasa.
Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba, ɗauruwa ta ɗauri ɗauri.
Allah dai ya kyautata. Adama! Adama!
Wai me kike jira girkin nan ne saboda Allah? Ni fa ke nake jira in ci abincin nan in fita.
Wannan karan baya ci.
Yaya, yaya, ya da wa?
Hamida sun watsa mata wani abu fuskanta Hamida.
Hamida?
Malam!
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigar kwai ganuwa.
Baba, gaskiya ba za mu samu damar taɓa ta ba sai da 'yan sanda saboda acid aka watsa mata.
Likita, dan Allah dan annaba ka taimaka mana. Kada yarinyar nan ta halaka. Ni sai in je in nemo 'yan sanda da suke su zo dan Allah dan likita, dan Allah ka taimaka mana.
Dan Allah, dan annabi likita ka taimaka mana kai yarinyar nan ta mutu.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa?
Ɗana! Ɗana! Ɗana!
Babban gari a farkon shigar kwai ganuwa.
Malam, yanzu yaya za mu yi ne malam?
Ni kike so in yi? Tunda ba da ni zan yi ma yarinyar nan aikin nan ba.
Ranka shi daɗe, ka tashi ka shiga ciki, an gama abinci.
Yau ba na jin cin abinci.
Ranka shi daɗe, jiya ma.
Dakata. Ba na son surutu kuma sannan ina mai gargaɗin ki cewa kar ki sake ki sanar da Hajiya cewa ban ci abinci ba. In kika saki Hajiya ta gane ban ci abinci ba to za mu samu matsala da ke. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Insha Allah ba za ta sani ba.
To baba, ka samu shigowa ko? Baba, wannan shine sakamakon gwajin mara lafiya. Don bincike ya nuna fuskarta ta yi dameji ga baki ɗaya.
Yanzu likita, menene abin yi?
Gaskiya hanya ɗaya ce za mu bi in ana so mu ceto lafiyarta. To dole sai an yi mata aikin dashen fuska kafin awa 24.
Da shan fuska kuma? To yanzu da shan fuskar yana kaiwa kamar nawa?
To, baba, gaskiya kuɗin zai iya kaiwa naira miliyan 15.
Likita, naira miliyan 15 likita ina zan same ta? Likita, ba mu da hanyar wannan miliyan 15 likita.
Baba, shi wannan aiki aiki ne na musamman. Ba kowane likita ne ke iya yin irin wannan aikin ba. Shi kansa likitan ɗauko shi zami daga waje ya zo yi wannan aikin. Saboda ɗan garin nan ne ma zai yi aikin a sauƙi. Domin idan irin wannan ya taso, baba yakan zo ya taimaka. Wannan shi ne dalili.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamida, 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 Allah ya baki lafiya Hamida. Shi da likita. Na gode likita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me ke damunka kuma me yake faruwa? Dan Allah faɗa min malam.
Adama, akwai matsala. Akwai matsala Adama.
Matsala? Malam, wani irin matsala? Faɗa min, ina sauraron ka dan Allah malam.
Bayanin da likitan nan ya min hankali na ya kasa ɗauka. Adama, fuskar Hamida ta yi dameji, ta yi kaca-kaca.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan na rasa ‘yata Hamida kenan.
Ashe abin da aka watsa mata Adama acid.
Ban fahimce ka ba.
Ga Adama. Likita yana ce min za a iya aiki, za a iya mata da shan fuska. Amma sai muna da naira miliyan 15 a ƙasa. Adama, ta ina zan samu miliyan 15? Ta ina zan fara neman miliyan 15? Adama, ta ina zan neme su? Kai!
Allah ya gani. Malam. Mafitan mu guda ɗaya shine mu kira Siraj mu faɗa masa.
Siraj? A'a. Adama, ki yi haƙuri. Ba za mu ɗora ma wannan yaron wannan matsala ba. Ba za mu ɗora mishi wannan matsala ba, Adama. Haba. Haka ne za mu kashe shi ne? Adamu, Siraja yaro ne a cikin gidan mahaifin shi. Sata za mu sa shi ya je yau? Duk matsalolin mu ya ɗauke? Aha, Adama.
Ba mu da mafitan da ya wuce mu tankari yaron nan Siraj. Malam, ko kana so yarinyar nan ta mutu da baƙin ciki, ta mutu mutuwan wulaƙanci? Malam, dan Allah ka taimaka, ka bani dama in kira Siraj. Malam, dan Allah ka bani dama in kira Siraj.
Shikenan Adama. Shikenan Adama, na baki dama.
To shi
Adama, kira Siraja, bari in koma wajen likita.
To, bari in karɓo waya.
Bari.
Yau cikar wa'adi ne, in na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne.
Ka wace rana ka zaɓi ka zauna da mu a gida ka yi breakfast.
Hajiya, ina son breakfast da ke. Ko bai kashe ke yi da wuri.
Amma yanzu saboda Allah Siraj, in ban da abinka, ka rasa wacce za ka je neman aure sai mara asali. Ita ce za ka ce za ka aura.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wurin je ka.
Lafiya? Me faru?
Wani abokina ne ba shi da lafiya, yana asibiti.
Allah. To Allah ya ba shi lafiya, to ka gama cin abincin ma.
A Hajiya, in na dawo zan zo in ci.
In na rasa ki masoya, zanen zama gawa ne. Kwakwa na kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba ƙauna, ta zam jinin jikina, akan ta zan rasa kaina. Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa.
Mira, ki yi haƙuri, ki mata addu'a. In Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Umma Hamida za ta samu sauƙi kuwa?
In Allah ya yarda za ta samu sauƙi.
Haƙuri za ki ƙara, Amira.
Likita, ya labari?
Dakta, mun yi nasara a samun aikin mara lafiya?
To alhamdulillah mun mata aiki. Don yanzu haka mun mata allura tana bacci.
Likita, ma iya zuwa mu ganta yanzu?
Ba za ku samu damar ganin ta yanzu ba. Yanzu tana bacci har sai ta farka.
Baba, ina ga mu yi haƙuri kamar yadda ya.
Alhaji. Alhaji, mun gode.
Ba komai baba, komai ne muku ai ban faɗi ba. Yi wa kai ne.
Allah yana ba wani dukiya ne don ya taimaka mana ƙasa da shi. Amma sai su ƙi su tsaya daga su sai 'ya'yansu. Kai, zuciyarka ba haka take ba. Alhaji, na gode. Na gode.
Bayan Allah, shin menene yake tafa da ku?
Ranka ya daɗe, ƙara na kawo, yau tsawon shekara 3 tun da muka yi aure da shi har izuwa yanzu bai taɓa shiga ɗakina ba.
Subhanallah.
Ranka ya daɗe, shine na zo na kawo ƙara ya sawwaƙe min kawai.
Ai babu maganar tunda ke dai yanzu ƙara ke in Allah da abin da zai zama miki masala kan sha'anin ƙararki, ai shi za a yi Allah ya. Gaskiya ne abin da ta faɗa.
Haka ne wallahi.
Amma yanzu saboda Allah da inda kake wayayyen nan, kowa iganka ya ga kamili, ya ga wayayye ne tsatsi. A sha'anin auren ku da za a yi, ba a yi abin da ake kira gwaji ba.
An yi gwaji ƙwarai mako.
Tun da wani rashin lafiya ta sami, ba ka taɓa jarraba ka je ka nemi wani magani ba don ka samu lafiyar da za ka sauke haƙƙin iyalinka da yake kanka.
Laran kai daɗe. An nemi maganin, an nema, an buga, an buga. Duk irin ƙoƙarin da za a yi akan neman maganin nan an yi, kawai dai ba a dace ba ne ba wallahi.
To abin da nake so ka sani, kai tun da kake baka taɓa jin ɗan Fulani mai magani ba, baka taɓa jin labarin sa.
Wane ne?
Ɗan Fulani mai magani.
Gaskiya ban taɓa jin labarin sa ba.
To gaskiya ɗan Fulani mai magani wanda wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya sa ya yi fice, ya yi masa baiwa mai tarin yawa akan abin da ya shafi ba wa mutane magunguna don su warke irin matsalolin da suke kai baka taɓa samun labarinsa.
Ban taɓa jin labarinsa ba.
Ɗan Fulani mai magani, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganin da zai magance irin matsalar da take damun mafitsara ta ɗa namiji. Sannan ɗan Fulani mai magani, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa baiwa, ya hore masa maganin da zai magance irin ciwon da ke damun mutane irin na mara. Sannan Allah Ubangiji ya hore masa magani na basir kowane iri, kowace kala, irin basir da zai kashe mutum ya hana shi gudanar da sunnar ma'aiki, da wanda duk yake damun mutum, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa maganinsa. Wannan mummunan ciwon diabetes, wato ciwon shiga, Allah Ubangiji ya hore masa maganin wannan cutar. Yanzu za ka sha, yanzu zai baka ɗora ka akan ka'ida, ka sha maganin nan za ka zama tamkar baka taɓa wannan ciwo ba. Sannan Allah Ubangiji ya hore masa magani na magance ciwon rashin kuzari tsakanin mutum da matarsa. Allah Ubangiji ya hore masa magance irin ciwon da ke ta damun mazaje wajen ƙarancin mani, sannan da shauran cututtuka barkatai da suke damu wanda suke hana mu gudanar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaye da kai yanzu ɗin nan, kar ka zarce ko ina, ka tashi da kana ka zarce wajen ɗan Fulani mai magani. In Allah ya yarda wannan matsalar taka za ta gushe. Sannan kuma ba kai ba, duk mutumin da yake fama da matsalolin ciwo na irin wannan da na lissafa, to ya yi gaggawa ya haɗu da ɗan Fulani mai magani cikin yarda Allah. Ba dole ga Ubangiji, in ya baka maganin zaka sha, zaka warke, ka samu lafiya.
Ranka ne da ai ban san inda yake ba gaskiya.
A'a, ɗan Fulani mai magani ai warkan ne, ai shi ba a nesa yake ba. In har kana son ka samu ganin ɗan Fulani mai magani, Hajj Camp, round about Kano State, nan ne babban ofishinsa, wanda in kana son ganinsa a nan za ka same shi. Idan kuma ba ka san wajen ba ko a nesa kake, ka ji wannan zancen nawa, to ka yi ƙoƙari ka kalli lambobin wayar da suke gudu a tsakaninmu. Wannan lambobin wayar su ne za ka buga kai tsaye ka samu ɗan Fulani mai magani. Sannan baiwa Allah ke haƙuri. Ita daman shari'a ta tanadi matsala irin wacce kika zo da ita tare da mijinki. Duk lokacin da irin wannan ta samu mace, to ba gaggawa za ta kashe auren da yake damunta. A'a, zuwa za a yi a bashi lokaci, a bashi shekara guda tun ya tafi neman magani. In ya samu magani shikenan aure ya ci gaba. In ko mutum bai samu magani ba shikenan sai a tarar da wacce ba a so. Ki yi haƙuri.
Haka ne malam. Jama'a ku sani cewa ganin mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Don haka kada ka daka tsofan kwando, domin kwando ne kaɗai yake tsufa ta ƙasa. Ka sani cewa hukumar lafiya ta duniya ta yarda da ingancin magungunan gargajiya. Magungunan mu na Muhammadu Kabir ɗan Fulani Yana iya samun ka a duk inda kake a duniya. Cutuka masu bijirewa magunguna, bincikenmu ya tabbatar da cewa akwai magungunan su. Na gode.
Za ya share zubar hawayen yar tsintuwa. Babban gari a farkon shigar kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda nasara to ba zai yi kuka ba. Yar tsintuwa an haƙaƙe wace samuwa ta ƙaurace. Mai nasara in yayi ta har ya wadata bai tsira ba. Kurmin ido mamallakinsa bai shan wuya bai kuka ba. Mai kafi so a zuciyarka kai sha wuya bai samu ba. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kwantu ba. Wa za ya share zubar hawayen ‘yar tsintuwa? Babban gari a farkon shigarsa kwai ganuwa. Zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanda